Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda za mu soma da tunatar da ku cewa majalisar ministoci ta yi zaman taron ta a ranar jiya Laraba ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Domin jin cikakken ƙarin bayani dangane da muhimman maganganun da wannan taron ya cimma, ga abokiyar aikin Muzulaha Gambo.
A huskar fadar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, taron ministocin ya yi na'am da ƙudurin doka mai kawo gyaran huska ga ƙudurin dokar girka hukumar sa ido kan arzikin makamashin nukiliya HANEA, wacce aka ƙirƙiro a shekara ta 2013. Daga ƙirƙiro ta zuwa yanzu ta yi ayyuka da dama a fannoni daban-daban domin ci gaban ƙasar nan. A huskar ofishin ministan cikin gida, taron ya yi na'am da ƙudurin doka mai tsara aikin babban ma'aikatar 'yan sanda ta ƙasa. A huskar ofishin ministan ma'adinai, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurorin doka guda biyar da ke bayani akan matakin da Nijar ta ɗauka na amshe lasisin haƙo da uranium na maginan Imuraren da kuma Madaouela ta ɗaya waɗanda ke hannun Orano da Coviex. Daga yanzu waɗannan lasisoshin sun dawo hannun gwamnatin Nijar. A huskar ofishin ministan albarkatun noma da kiwo, taron ya yi na'am da ƙudurin gyaran huska da tunhaye ƙudurin dokar tsara aikin ofishin minista. A huskar ofishin ministan ruwa da tsafta da kariyar muhalli, taron ya amince ma ƙudurin doka mai tsaye da ranar icce ta ƙasa. Kamar yadda kuka sani, ranar 3 ga watan Agusta rana ce ta incin kan ƙasar Nijar tun a shekara ta 1960, amma daga shekara ta 1964 aka maida ta ranar shuka itatuwa ba tare da ɗaukar duk wani ƙudurin doka ba a hukumance. Shi yasa yau taron majalisar ministocin ya ga ya dace a ɗau wannan ƙudurin doka saboda bin ƙa'idar hukunce-hukuncen ƙasa. A ofishin ministan raya birane, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurin doka na karɓe wani hili a unguwar Tallage tare da dawo da shi a mallakar gwamnati domin amfanin ƙasa. Daga nan sai taron majalisar ministocin ya ɗora wasu jami'an gwamnati a mukammai daban-daban. Bayan haka sai aka saurari sanarwoyi daban-daban. An saurari sanarwoyi guda biyu daga ministan ilimi mai zurfi. Sanarwa ta farko ya yi ta ne akan sakamakon jarabawa bakaloriya na wannan shekara ta 2024. Sanarwa ta biyu ya yi ta ne bisa yanayin karatu a jami'o'i na gwamnati. Sai kuma aka saurari sanarwoyi guda 12 daga ministan kula da sha'anin sufuri da gine-gine akan gyare-gyaren hanyoyi da gina wasu sabbi. An saurari sanarwa daga ministan kiwon lahiya akan waɗansu gine-gine da sayan kayayyakin aiki na wasu asibitocin ƙasa kamar su babban asibitin Yamai da asibitin Lamorde da babban asibitin Damagaram da kuma Hopital de Reference na Yamai da na Maraɗi. Sai kuma a ƙarshe sanarwa da ta hito daga wajen ministan kula da sha'anin ilimi wadda ta yi bayani akan yadda aka gudanar da tsare-tsaren jarabawar sartifka CFEPD kenan ta shekarar bana ta 2024. A bisa waɗannan sanarwoyin ne aka kawo ƙarshen zaman taron majalisar ministocin na jiya.
A ranar yau ne rundunonin sojan ƙasar nan ta Nijar suka cika shekaru 64 daidai da kahuwa. Albarkacin haka hukumomin koli na ƙasar nan sun shirya bukukuwa da dama a can cibiyar rundunonin sojan yaƙin sama, escadrille a turance. Ministan da ke kula da harkokin cikin gida, General de Brigade Mohammed Tumba Bubakar, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani dangane da muhimmancin wannan biki.
Mu ma sojawa barka da sallah. Duka a taƙaice gaba ɗaya soji na Nijar wanda suke gari da suke cikin daji, ana kokarta bisa harkokin tsaron kasa. Puisque shi ne mai muhimmanci. Yau CNSP ta ɗauki bisa kanta mu kawo tsaro dindindin yayin da ya kamata. Dan dai 'yan Nigerian su wadata su shiga inda sun ka dama, a bunƙasa arzikin ƙasa, dan talauci wanga da ake zarge mu da shi mu gwada da ba haka ne ba. Mu mun san ba mu da talauci. Mun san da akwai dai harkokin da ya kamata gyaggyara kaɗan dan lalle arziki ya bunƙasa cikin ƙasan ga lalle kowa ya wadata ya ji daɗi yayin da ya kamata. A wajen mu, wajen CNSP, mun ɗauka bisa kanmu da lalle za mu kawo tsaro yayin da ya kamata. Don shi ne yau sallar arme ke sallar sojawa, muna musu barka da sallah, barka da rana mai kamar ta yau. Kuma yanzu da kun ji chef d'état major ya yi magana cikin discours kin shi, ya ba da lalle abun da muke fuskata, inda muke so mu je da wagga tahiya.
Kuma lalle cikin wagga tayya akwai aminin arziki da za su kawo goyon bayan su dan dai lalle mu samu mu fita cikin wanga al'amarin da muke ciki. Yau abu guda faru, yau mun san wanda ne suke zarge mu da munahikci, mun san su ba ba mu san su ba. To lalle kuma inda ka san makiyinka, ai ka san wani irin zama za ka yi tare da shi. Ai shi ne dalili yau mun gane komi, mun san komi. Kuma mu kuma mun ɗauka bisa kanmu da lalle sai mun tsaya mun ba da ƙarfin gwiwa don mu samu mu kawo tsaro cikin ƙasar ga, komi ya zo yanda ya kamata. Nigerian su wadata, Nigerian su yi amfani da arzikinsu, komi ya zo yanda ya kamata.
Haka zalika a can Damagaram ma an shirya shagulgulan cikon shekarun 64 da kahuwar rundunonin sojan ƙasar ta Nijar. Shagulgulan da suka samu halartar mahukuntan koli na jihar. Ismail Usman ya aiko da wannan rahoto.
Tun da sanyin sahiya ne ɗaruruwan jami'an tsaro ɓangare daban-daban suka kasance a nan Tribune Officielle a cikin shagulgula na cika shekara 64 kahuwar rundunar sojoji, wanda bayan isowar shugaba na runduna ta sojoji na sama ya samu fareti na ban girma, sai mai girma gwamnan jihar Damagaram Kwananan Isu Labo ya kasance a nan Tribune Officielle inda aka ɗora tuta na ƙasa. Bayan nan an saurari jawabi na shugaba na runduna ta uku, inda a cikin jawabin shi ya kai godiyar shi bisa kan zaɓi da aka ma runduna ta uku domin shirya wannan shagulgula na ƙasa. Daga nan sai aka saurari jawabi na darakta mai kula da hulɗa a ɓangaren wasannin motsa jiki a can runduna ta koli, inda a cikin jawabin shi ya bayyana mahimmancin irin wasannin motsa jiki ga jami'an tsaro domin haɗin kai na jami'an tsaro na ƙasa gabaki ɗaya. Daga nan sai mai girma gwamnan jihar Damagaram Kwananan Isu Labo ya ƙaddamar da soma wannan gudu tsawon kilomita 12, inda daga nan turbinin alkomowa na turbinin, inda a ƙarshe an ba da tukuci daban-daban wanda suka ƙare a matsayi na farko su ne Garde Présidentielle, sai runduna ta huɗu ta Tawa ta ƙare a matsayi na biyu, matsayi na uku Gendarmerie, wanda kuma an ba da tukuci na musamman na duka wannan ekip 26 da suka samu damar halartar wannan gudu. Mu bayyana muku an samu kasancewa fararen hura wanda suka je ba da goyon bayansu zuwa ga jami'an tsaro. Tun hawan jagorori na majalisa ta sojoji domin ceton ƙasa a ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Abdurrahman Tchiani suna ba da himma bisa kan sojoji na ƙasar mu gabaki ɗaya domin sun hurdar da maganar kwanciyar hankali da kare al'umma. Mu bayyana muku kafin ya bar jihar Damagaram, shugaba na runduna ta sojoji na sama, Colonel Major Salifu Mai Nasara, ya kai ziyara ta ban girma zuwa ga mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru.
A can Maraɗi wata muhimmiyar tawaga ce da ta haɗa jami'an tsaro da farar hula ta shirya wani taro domin faɗakar da al'umma akan zantuka da dama da suka shafi rayuwar ƙasar Nijar. Abdu Yahaya Jimi ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga Maraɗin.
Makasudin wannan zaman taron lacca shine wayar da kan matasa da al'ummar ƙasa bisa ayyukan ƙungiyar da kuma ba da shawarwari na hanyoyin bi domin ci gaban kwamitin bisa manufofin kwamitin na ƙasa waɗanda suka haɗa da so da kishin ƙasa, haɗa kai da tsaron ƙasa, canza miyagun halaye ga matasa, ci gaba da zaman lahiya da kuma tattalin arziki. A cikin jawabansu, shugaban kwamitin Malama Aishatu Abdu da kuma coordinator na kwamitin Malam Idrisa Ahmadu Mato sun isar da godiyarsu ga magabatan ƙasa da kuma shugabannin furoje-furoje da ƙungiyoyin agaji da ke ba su tallafi domin gudanar da ayyukan kwamitin da ya ƙumshi jami'an tsaro da kuma 'yan hula ta yadda za a cimma gurin da aka sa a gaba. Sannan sun miƙa kira ga al'umma da su ci gaba da kawo tasu gudunmuwa domin ci gaban ƙasa. A lokacin da yake jawabin buɗe zaman taron laccar da sunan gwamnan jihar Maraɗi, magatakarda na ofishin gwamna Sa'adu Ibrahim ya yaba ma mambobin kwamitin na ƙasa da kuma wakilan kwamiti-kwamiti na jihohin ƙasar nan tamu da ke kumshe da jami'an tsaro da farar hula masu goyon bayan shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Kwamitin da ke ƙarƙashin Ministan cikin gida mai kula da tsaro da gyaran ƙasa, General de Brigade Mohammed Tumba. Sannan ya bayyana irin gudunmuwar da kwamitin jiha ya kawo wajen goyon bayan CNSP, musamman abinda ya shahi so da kishin ƙasa, zaman lahiya, haɗa kan 'yan ƙasa da kuma wayar da kan al'umma bisa gwagwarmayar neman cikakken 'yancin ƙasa. Haka zalika, kwamitin na ci gaba da wayar da kan matasa wajen yin Allah wadai da miyagun tabi'u. Malam Sa'adu Ibrahim ya tabbatar ma kwamitin cewa gwamnan jihar Maradi, Controller Janar na 'yan sanda Mamman Isu, tsaye yake wajen ayyukan tsaro da kuma kyautata rayuwar al'umma. Mambobin kwamitin na ƙasa da na jihohi sun ba da takardun yabo ga waɗansu 'yan ƙasa da suka ba da gudunmuwa wajen ci gaban ayyukan kwamitin na ƙasa, inda a cikinsu ya haɗa da gwamnan jihar Maradi da kuma shugabannin addinai na jihar Maradi, Darakta Janar na radio da talabijin na ƙasa RTN, Malam Abdullahi Kulbali, da Malam Gunga Gibrima ya wakilta a ayyukan da suka rataya a wuyan daraktan janar da kuma ma'aikatan shi na wayar da kan jama'a bisa manuhohin CNSP. Tawagar ta isa a gundumar Madarunfa, inda a gaban shugaban gundumar ta Madarunfa, Kaftan Abdu Isufu, 'yan farar hula da sojoji suka yi wani wasan ƙwallon ƙafa da aka tashi ba ci ko ɗaya. Shugaban gundumar ya karɓi takardar yabon da kwamitin ya baiwa shugaban hafshan sojoji mai kula da farautar bishiya, Chef d'Etat Major Mohammed El Mokhtar Saidu Niyandu, a ƙoƙarin shi na tsaron ƙasa.
Daga nasu ɓangare, prefen gunduma Torodi, Kapitan Shaibu Mali, ya kaddamar da shirin nan na rarraba ma jama'a talakawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi kayayyakin abinci kyauta, abincin da gwamnatin ƙasar nan ta aika domin tallafa ma masu ɗan ƙaramin ƙarfin. Ga wakiliyarmu Sa'adatu Kelesi da ƙarin bayani daga can Tilaberi.
Hukuma mai kare ƙasa da mutuncin ƙasa CNSP tana ci gaba da ba da ƙoƙari dangance da raba cimaka kyauta wadda ta fito daga hannun gwamnati a cikin gundumar Torodi. Lalle wannan cimaka ana ci gaba da raba ta ga magidata waɗanda ke da ƙaramin alhaki. Dangance da wannan, zamu cewa prefet departamentin Torodi, Captain Mali Shaibu, ya yi kamar da wannan biki, kuma inda ya ba da godiyar shi zuwa ga gwamnati a sunan al'umman Torodi, ƙoƙari da gwamnati kenan tana yi domin ci gaban ƙasa. Lalle dangance da wannan, al'umman mutanen Torodi waɗanda suka je suka samu wannan cimaka, a cikin farin cikin nasu ma suna ba da godiyar su zuwa ga gwamnati, ƙoƙarin da take nan tana yi a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, balle a cikin wannan gundumar Toro da kuma Kalandi. Ƙoƙari ne da gwamnati take nan tana yi. A sunan mutane duka jama'a, lalle suna ba da godiyar su zuwa ga hukuma mai kare ƙasa da hakkin ƙasa CNSP.
Muna godewa ƙwarai, kuma mun ji daɗi, kuma muna farin ciki, kuma muna fatan wannan Allah ya ɗaure muna shi, kuma waɗanda ke gabanmu da ke ƙoƙari wannan cimaka tana isowa wajen mu, su ma muna musu godiya. Muna ma kuma gwamnati godiya ƙwarai ƙwarai ƙwarai, kuma muna fatan kuma Allah ya sa abun ya ɗaure. Mun gode ƙwarai, Allah ya kama mana mu duka, Allah ya kama ma ƙasarmu.
Kuma gaisuwa zuwa ga shugaban gwamnati, shugaban CNSP Abdurrahman Tchiani, ƙoƙarin da yake na yana yi, balle a cikin wannan lokaci da ake lokacin damana ne, kuma in Allah da wannan abinci mutane za su same shi a cikin kwanciyar hankali.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namun maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan Allah yarda, inda zan sake zo muku don sabon shirin. Sai an ku.